Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ajalin So kashi na 49. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sun yi da sallah sun ci abinci, ya ce mata je ki haɗa min ruwan wanka da kayan ƙamshi ki bashi a nan, ina zuwa. Bata yi musu ba ta tashi ta nufi ɗakin ta haɗa mishi. Ta fito bata gan shi ba, bata ji daɗi a ranta ba, tunaninta ko wajen su Sharon ya je. Me zan yi na janye shi daga wajensu? Ina son ya dawo kaina gaba ɗaya. Ya daina ba da kulawar da yake ba su ya dawo ya ci gaba da bani, take ayyanawa a ranta. Amma bata samu mafitar yin hakan ba tukunna. Zaman take da wuya wayarsa da ya yi ƙara tana ɗagawa. Ta daka tsalle cikin jin daɗi ta faɗa kan gado rubda ciki. Ta ce, "Fa'iza manyan mata." Dariya ne ya biyo baya kafin ta sa fuskar shagwaɓanta tana cewa, "Ai na yi fushi da ku. Gwara ma na Maryam na sani tana busy ne kefa. Wato dama haka ƙawancen yake ko daga an ji daɗin gidan miji sai a manta da ni." Fazila ta yi dariya duk suka gaisa sannan ta shiga tambayar ta kwana biyu. Hirarsu suke kwasa mai daɗi har take faɗa mata. Yau kusan kwanansu 9 ba su Najeriya. Yanzu haka suna South Africa. Tsokanarta ta shiga yi tana cewa gwara ma ki da mana da tsaraba. Mu ba mu anti Hippo raino. Ku dawo sukul ɗinmu kawai ko? Dariya kawai ta yi a ranta, ba ta san ko ta shirya haihuwa ba ko ba ta shirya ba. Amma faɗo mata da su Sharon da suka yi sai ta furta. Ita ba ta son ta yi wani ciki. Fazila ke cewa ai dolenki tunda ba a kasuwa zai samo muku 'ya'ya ba. Ni sai kar ki bari wancan. Kada ki bari wancan ya haifo mana mummuna kamar naki, na san kyakkyawa za ku haifo. Still kishin rashin dawowarsa na ranta. Sai da ta ɗaga ido ta kalla agogo ta ga kusan ƙarfe 10:30 ne. Ajiyan zuciya ta ta ce ke dai bari, idan ban bar ta ba wasu yaran na nan tafe a gefen shi. Ba da kowa take ba, kawai da Nimra take magana. Cikin rashin fahimta Fazila ta ce yara kuma daga ina? Nan Banafsha ta ɗan tsakura mata kaɗan daga abin da ta tarar a nan game da Sharon da Chantel. Wani bin dariya Fazila take yi tana taɓa baki, wani bin kuma sai ta yi shiru. Sai da ta gama complaint ɗin nata ta ce Fazila, ban san me zan yi ba, ni kam gaba ɗaya kaina ya kulle, musamman ma ɗazu muka yi magana can da ɗan uwansu. Fazila ta yi ajiyar zuciya ta ce shi ne ni kuma za ki mun kuka ko? Kika ce fa yaran ba su fi shekara 6 ba. Sai ta bi ta taɓa baki ta ce yanzu haka fa baya nan, amma na tabbata wajen su ya je. Dariya Fazila ta daɗa yi sannan ta sa ta haɗe rai cikin jin haushinta ta ce kin san ba na so ko? Wallahi zan haɗa ki da mum. Dariya ta ƙara yi ta ce Hajiya mama dai don ita ta haɗa ki da shi. Za ta yi magana ta ce kin ga dakata. Wai yaya ne ba zan miki dariya ba. Haba Banafsha, kin wani hakimci a ɗaki kin bar shi ya fita. Kuma kina kumbura fuska kina jin haushin me? Kin je kin nemo shi ne? A ɗan zafafa ta ce a kan me zan je neman shi? Ta ce kin gani ai, mulki da sarauta ko? Wai ke ba za ki yi ba yara na yi.
Kina jin haushi. To wallahi wata rana ma yaran za su dawo manya, za mu ga ya zaki. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi ta ce, "Kawai sai an jima." Haka kawai muryarta ya sanya kalar kuka. Fazila ta ɗan sauke murya cikin lallami ta ce, "Haba mana. Yaushe kika ƙi gaskiya?" Cikin fushi mai ɗauke da sakalci ta ce, "Ba na faɗa miki ba ai shi kenan. Sai ku yi ta yi dukanku." Ta ce, "Ki min shiru Banafsha, ya kike wani abu kamar yarinya? Ke fa matar aure ce." Ta ce, "To sai me? Za ki gaya min yadda zan yi ne ko kashe na kashe wayata kawai?" Murmushi Fazila ta yi, ta san duk kishin ke damun mutuniyarta. Ta ce, "Sakin jikinki za ki yi da shi kawai Banafsha, shi ne kawai abin da za ki." Ta ce, "Kamar yafa, wani sakin jiki bayan wanda na yi masa?" Tsabar masifa ba ta ma san ta ce hakan ba. Fazila ta ce, "Ba hakan bai isa Banafsha. Ki nuna mai za ki iya duk abin da yaran nan suke masa. Ki sa ya manta da su." Sai ta yi shiru can ta ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Eh." Ki yi ƙoƙarin ki sosai. Ta ce, "Amma ta ya kenan? Ni ma na riƙa saka kaya irin nasu da wasan banzan da suke yi mishi?" Taɓa baki Fazila ta yi ta ce, "Haba baby, ke fa matarsa ce ba Sharon ko Chantel ba. Ki yi tunanin wani abu na soyayya mana wanda zai ja hankalin shi. Yaya Mohan shi fa naki ne, ba don wancan mayyar da ba sai na ce ke kaɗai ce, amma akwai waccan mayyar." Nan ta ɗan yi dariya ta ce, "Za ki sani ai. Kin ga Banafsha, kin ga yanzu mijina ya dawo zan je ni kam. Gwara ma ki fita ki kamo shi gamgam ki riƙe shi. Idan ba haka ba wasu ƙwailayen za su ci gaba da liƙe miki shi. Me ma Hausan kishiya? Kishiyar ki nan yauwa, kishiya kuma ba ta ƙarama, ke da kanki kin sani." Ɗan ƙaramin turo baki ta ta ce, "Good night Fazila, ya ishe ki haka. To a gaida mun hubbina." Ta ce, "No, wani hubbin? Oya ki gaya Mr. Dakto." Dariya ta ta ce, "Ai ba zan faɗa ba kuwa. To Allah ya sa kina zuwa. Ya sa ki haifa mana kyawawa irinsa guda biyar a daren yau." Cikin dariya da fara'a ta kashe wayar ta lumshe idanu a kan gado. Tana mai da numfashi. Ya daɗe haka kwance cikin wani yanayi can sai ta miƙe. Dama ita kam ta yi wanka da don haka ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata shegiyar figaggiyar sleeping dress suka saya sosai za su yi mata kyau. Nan ta sauya kayan jikinta zuwa towel, hatta fan ba ta bari ba. Wani sassanyen iska ke huro labulen, alamar hadari ne mai ji da lafiya ke tashi a sararin samaniya. Wani zuciyan ya ce, "Ki sauri ki je ki nemo shi, kar ki bari ya kwana a wani waje." Don haka ta shiga gyara make-up ɗinta sosai. Ta goge lips ɗinta ta sake saka masa wani lip gloss ne mai sheƙi. Ta feshe ko'ina da turaren jiki sannan ta ɗauko kayanta. Tun daga kan pant ɗin har kayan duka ta feshe su da turaren ƙamshi mai daɗi. Bayan kamar minti 2 ta sanya a jikinta, da ƙyar ma ta iya ɗaura komai. Saboda yadda take jin jikinta tamkar ba ta da shi. Ga rigar cikin ya kame ta sosai kamar guntu. Sosai komai nata ya bayyana a cikin rigar. Na yanayin ƙirarta sai jaket ɗin da shi ma shara-shara ne, shi ma rabin cinyarta ne bai kai ko ina ba. Yadda ta daɗa kwantar da gashinta ta ɗan kintsa baƙin gashin sai ya daɗa jan fuskarta da ya nuna shape ɗin kyawu a fuskarta. Daga windo ta leƙa, ita kanta tsoron tunanin tsayawa a gaban namiji take a haka, don ta san ta gama fitowa a fitine. Shi kuwa yana can ranch ɗin shi na kusa da gidan su Sharon.
Gidan su Sharon shi ne hadarin ya yi hadari, sai ya kasance babu kowa sai shi kaɗai, yana ƙoƙarin shigar da dokunan shi. Dama wata custard yellow shirt ne a jikin shi, sai wandonsa kalar ƙasa wanda ya ɗaure a samanta da haɗaɗɗen belt ɗin Gucci. Tana zagaye a ɗakin, tunani take ta fita ko kar ta fita, ko ta rufe jikinta da damuwarta. Ko ya yi nisa ne ma ba ta sani ba. Da ƙyar dai ta jawo wani body cover ta lulluɓe kanta tare da ɗan ƙaramin mayafi wanda ya kasance shara-shara, ta sakaya ma kanta a kan rigar baccin. Ta yi kyau sosai, ta fito tamkar irin amaryar nan da ta gudu. Jin an fara ɗan yayyafi ne ya sa ta saka simple flat shoe ta fito. Tafiya take a hankali tana dubawa ko za ta gan shi. Ta tsani duhu, ta san ba za ta iya kaiwa nisa ba, ga hadarin shi kansa tsoro yake bata. Ga waje ya daɗa yin shiru, iska na hurawa. A haka dai take ba kanta haƙuri har ta kai bakin wani wajen da babu wuta sosai, wani irin walƙiya ne ya haska. Ta yi sauri za ta juya, ta ji carab an ƙwace mayafin nata da ta rufu da shi, an fusgo ta jikinsa. Jasmine suna haɗaɗɗen turaren shi da take so ne ta jiyo ƙamshinsa yanzu a jikin shi. Wannan turaren ba abin da yake tuna mata sai daɗin jikin shi, saboda shi ya saba sawa a gangar jikin shi, musamman idan zai kusance ta. Jin yadda ya daɗa matso ta ƙirjin shi cikin rairayin sanyi ya sa ta saki jikinta ita ma ta danƙe shi hannu bibbiyu. Wani daɗi ke ratsa zuciyan shi da ya ganta a nan. Dan Allah kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa kwana 2 da ya zuba mata ido bai kusance ta ba. Wani walƙiya aka sake yi, sai ya ɗago ta riƙe da kafaɗarta. Ya haska walƙiyar ya haska masa suturar da ke jikinta tsaf, ya ƙare mata kallo. Wani irin lumshe idanunsa ya yi cikin ransa yana yaba Ubangiji da ya halicce ta. Cikin wani irin shu'umin shauƙi ya shafa fuskarta yana yi kamar zai sace zuciyarta. Hannun shi ya sa ya sake shafo kumatunta. Ko za mu je gida ne, kin ga za a yi ruwa, ko ba kya tsoro? Cikin kunne ya gaya mata yana matsowa kusa da ita. A hankali ta dafa faffaɗan ƙirjin shi tana kallon shi. Jin ƙaruwar buguwar zuciyarsa ya sa ya ɗago ya kalle ta, sai ta girgiza masa kai. Alama a'a, sannan ta ce, "Me kake yi a nan ɗin?" Ya yi ɗan ƙaramin murmushi ya maida hannunsa cikin wando ya mata nuni da dokunansa da suke nesa. Zan kai shi ɗaki ne. Maƙale wuyanta ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ma zan bi ka." Bai ce komai bai miƙa mata hannu da wani shu'umin kallo, ba musu ta riƙe shi suka kama hanyar zuwa gaban dokin. Ko gama kunce dokin bai yi ba suka ji saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Da gudu ta shige jikinsa ta ƙanƙame shi tana mai zub da wasu mahaukatan rikitattun nishi wanda ya sa shi tuni ya ɗauke wuta tana ɗan goga masa jikinta. Tsabar kyarman da yake yi gaba ɗaya kamar za su zube a nan ƙasa, don har kasa tsayawa ya yi. Da ƙyar ya control ɗin kanshi ya ɗago fuskanta zai ja dokin su tafi, amma ina, sai ya ji ya kasa daure yanayin da take jefa shi. Gashin kanta ya kwanta, ruwan da ke kan fuskarta sun haska kyakkyawan kwalliyarta, sai wani maƙalallen ɓari na lips ɗinta ke yi. Hakan ya tunzura shi ya sauke mata nashi lips ɗin cikin wani zazzafan yanayi da shauƙi da zazzafar soyayya da ke tsakaninsu.
Bai yi ƙoƙarin ɗago ta ba sai da ya ga tana neman karkacewa ta faɗi a nan. Da hannunsa ya riƙo ta kanta yana daɗa aika mata saƙonni masu daɗi. Cikin wani irin yanayin iskar da ke hura su a nan ya sa ta lumshe idanunta. Ta ce, "Mu tafi gida, ruwa ake." Ya kalli lips ɗinta a yayin da ya zare bakinsa a kan nata. Har yanzu ba ta buɗe idanunta ba. Hannunsa ya maida kan wuyanta yana daɗa matsowa ya ce, "Kin ga kamar zazzaɓi ne ke ma a jikinki." Lissansun idanunta ta buɗe ta sauke a kan shi. Shi ma ya faɗi wani salon yana kallonta. Abin yaba kyawunta kawai yake yi, shi ne abin da ya sa idanuwansa ko ƙiftawa baya yi. Ruwa ke sauka a kansa amma ba su ji tsayawa ba sai da ya ji nishinta ya fara sauya salo. A hankali ya sumbaci goshinta da nashi da wani irin feeling. Yayi yayi ta ɗago da fuskarta ta kalle shi ta buɗe idanuwanta amma ta ƙi. Sai cewa ya wato sai na nemi izini kafin na kalli yadda kyakkyawar fuskar matata take ko? Kalmar matata ɗin nan ba ƙaramin tasiri yake ƙara ma zuciyarta ba. Wani maƙalallen murmushi ne ya kubce mata ta faɗa kan ƙirjin shi. Tana shirin ɓoye fuskarta. Mota da ya yi yana cewa, "Mu tafi, ruwan na daɗa yawa," ta ce, "Okay." Dokinsa ya nufa ya haura ya miƙo mata hannu. Tsayawa ta yi tana kallon shi ya ce, "Kar ki ji tsoro, mace ce ‘yar uwarki." Duka suka yi dariya. Ta miƙa masa hannu ya jawo ta jikinsa. Tana cewa, "Me sunanta to?" Dariya ya yi murya ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Sunanta Karmin." Sautin murya ta ce, "Nice name." Ya ce, "Eh." Daga nan zarata hannuwansa ya mata kara da su. Ya sa ta a tsakiyarsa ya ce, "Kin shirya?" Cikin fargaba ta gyaɗa kai. A hankali ya fara tafiyar da dokin don ya san ba ta saba ba. Ruwa ke daɗa saukowa ga kuma yanayin yadda suka gogu da juna ya jefa ta wani yanayi. Bata san sanda ta koma dab jikinsa ba ta lafi. Ya ce, "Kina so mu tafi da gudu ne?" Ya tambaye ta cikin saibi. Ta kalle shi ta yi murmushi. Tana jin daɗin yadda muryarsa take rawa kuma duk a kanta. Ya miƙa mata riders control ɗin guda ta kwalo ido tana, "Me ban iya ba fa." Ya ce, "Ke ɗin na san baki buƙatar wani doki yanzu a koya miki. Na san kin iya doki." Sai ta yi dariya kawai wanda sautinsa ya kusa rikita shi. Ƙafarsa ne ya ɗan zame daga cikin dokin. Suka fara tafiya a ɗan karkace. Tsoro ta ɗan ji sai da ta daɗa ƙanƙame shi ta saki nishi. Ya ce, "Ya aka yi ne?" Irin ba laifinsa ba ne ɗin nan. Ita kuwa ɗago kanta da kunnenta ta yi kafin nan ya gyara zaman shi. Nan ta karkaɗa kai tana splash ruwa. Banafsha ta dafa slowly ta ce, "Ba a hankali mana." Take dafa dokin tana faɗi. Kallon ya su duka tana tunanin me ta ce. Sai aka yi wani walƙiya wanda ya taho da tsawa mai ƙarfi. Bata san sanda ta sake shi ba ta rufe kunnuwanta. Dariya ya yi yana ƙara gudun dokin ya ce, "Kinga, mun kusa fa, ya kamata mu bar nan wajen." Ta juyo kaɗan ta ƙanƙame shi ta ce, "Eh." Suka ci gaba da tafiya. Nan sai ya sake mata linzamin dokin tare da hannunsa. Ba laifi ta ɗan iya kaɗan. Wata tsawa suka ji an doka alamar ruwan na daɗa son ƙara ɓarkewa. Gabansu duhu ne. Cikin tsoro ta ɗan juyo ta ce, "Yaya ka gaba, gabanmu duhu ne." "To me na damuwa?" ya tambaye ta a yayin da suka haɗa ido cikin na juna. Sai da aka sake walƙiya sannan suka farga. "Mu je can," ya nuna wata ƙofar da ya bi side ɗinsu ta bayan cikin ranch ɗin.
Daga gabansu. Nan suka isa. Slow down ne dokin yayi, ya zaga ƙafafunsa yana tunanin ita ce za ta sauka, in ta ce za ta sauka za ta faɗi. Sai ya ga ta sauke ƙafarta a hankali, ta sauka cikin nutsuwa. Hancinta ya ɗan jawo ya ce, "Wato ni za ki cuta ko?" Ta ɗan fashe masa da dariya cikin wasa ta yi masa gwalo. Sun jike shatab, komi na jikinta na nunawa, dama shi kam ya cire rigar shi. Tsayawa ta a gefe sai ya shiga ɗaure dokin nashi. Wata tabarma ce mai kama da darduma ya miƙa mata tare da sake ma lips ɗinta kiss, a hankali ta mayar masa. Sai ya yi murmushi ya jawo ta yana kallonta. Shiru ne ya ratsa wajen a yayin da ya shiga duniyar tunani, bai san kallonsa kawai take yi ba, carab sai ga ruwa ya zubo masa kaɗan a gefen kafaɗar shi. Ta miƙo hannunta za ta share masa kenan ya cafko ta jikin shi. Sai wani nishi ta sauke ta lumshe idanu cikin wani yanayi ya shafa fuskarta a hankali. Numfashinsa da bugun zuciyarsa daɗa ruɗa ta yake. Jiki na rawa ta miƙe za ta ƙwace kanta ya yi juyin da ita suna kallon juna. Slowly ya furta, "Baby, kin ga fa sanyi nake ji." Bata iya cewa komai ba, lips ɗinta na wani irin turowa take. Yana daɗa matsowa ya ce, "Kawai ni ki sumbace ni shine abin da zai ƙwace ki yau a hannuna." Miƙar da ita ya ba shiri suka shige bedroom ɗinsu. Sai da suka ba wa junansu farin ciki sosai yadda ya kamata. Sai da bacci ya ƙwace ta. Tana jin shi ya motsin tashi gyara mata kwanciya a kan filo ya yi ya sauko. Tana jin sa har ya kintsa kan shi ya ɗauro alwala ya tada sallah. Shi ma kenan ya yi sallan da ƙyar bari ita da take jin kamar bayanta a sassaƙe yake. Da ya zai leƙa waje ta ɗan taɓa gefen gadon don ta tashi. Ɗan kaɗan ta motsa don ya gane ta ji. Yana fita ta daddafe ta shiga ita ma ta kintsa ta fito ta tada sallah. Ganinta a hakan ya sa bai yi tunanin komai ba ya koma kan gadon. Minti 3 bai ƙara ba bacci mai nauyi ya tafi da shi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.